Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku. To, a yau ma zan ci gaba da kawo muku irin tattaunawan da muka yi da shi Mahmud Idris. Ɗan Najeriya ne amma mazaunin Gambia, kuma yana mining ɗin Sidra. In ba manta ba, a shirinmu da ya gabata ya yi mana bayani dangane da abin da ya shafi project. Yau kuma tambayan da na yi masa shi ne, menene amfanin gudunmawa, ma'ana contribution da ku kuke badawa na project? Saboda haka a saurare mu a ji me ya ce mana dangane da wannan tambaya da na yi masa.
Ina maka fatan alkhairi da kai da masu kallo da sauraron mu. To, abinda contribution take nufi dai da Hausa, gudunmawa. Mutumin da ya zo ya kirkiri ideansa mai kyau, ya zo ya nutsu ya tsara ta, ya kawo ta cikin Sidra Start ya ɗora ta. To, yana buƙatan gudunmawa da shi ta Sidra sun ba da wani tsari. Akwai adadin mutane daga 100, 100 community kenan. Akwai kuma adadin Sidra baya wuce 2,000. So sai different country, ƙasashe biyar kenan. Wanda in ka yi cike wannan sharaɗin, ko da ba ka da Sidra da yawa, za ka iya tsallakewa. Tunda dalili ko shine, in ka duba project ɗin da suka sauka na baya, za ka ga duk sun cike. Akwai wanda ma ba su da wannan Sidra mai yawan, kuma duk an tsallake su, kuma a yanzu haka ma suna da value a cikin Sidra DEX. To, abin amfanin contributing shine idan ka zo gudunmuwanka ka bayar a cikin tafiya, wanda misali mutum ne ya zo yana gina gida, sai ka zo ka kawo kuɗinka ka ce, a wannan gidan da kake gina ni ma ga nawa, ma'ana ka saka hannun jari. Ya zama na gidan nan idan kuka gina, idan haya za ku bayar, to za a yi lissafi nawa ka bayar. To, a lokacin da gidan naka fara karɓar kuɗin haya, za a dinga biyan ka. To, haka shine ma'anar contributor. Duk wanda ya zo ya saka Sidran shi, ya zo ya saka, matuƙar kamfanin nan ya tsallake, to fa yana da riba. Za a ɗauki 100% za a baka. To amma za a ɗauki 10% lokacin da ya tsallake daga shi can Sidra Start, za a ɗauki 10% a baku. Za a ba wa core team kashi 33, wanda suka sa gudunmuwansu za a ba su kashi 16, sai holders to su kuma suna da 16, sai kuma su wanda za su sa cash contributor, wato su Sidran kenan, wanda za su saka liquidity, su kuma su ma suna da 33. Ok, ku core team kuna da 34 kenan. In aka lissafi ya zama guda 100. To, abin da yana da muhimmanci ba na wasa ba, saboda ka sani duk wani DEX, duk wani project da ya fito aka ce an yi launching ɗinsa, matuƙar ka sa contributed, to fa project ɗin naku ne, naku ne. Duk irin ribar da zai samu, ya zo ya ƙirƙiri application ɗinsa, ya fara aiki, ya fara samar da riba da ayyuka da yadda mutane za su dinga promoting ɗin shi wannan application ɗin, da yadda gwamnatoci misali da 'yan kasuwa da kamfanoni za su shigo su saka hannun jari a ciki, ma'ana su yi rijista da application ɗinku. Tunda token ɗinku da aka launcha shine zai zama kuɗi wanda za a dinga hada-hada. To wancan blockchain da kuka ware wanda Sidra shi zai yi rabo, dama asali bai bar rabon a hannunka ba. Shi yasa idan kai ka tura da ni da sauran mutane, zai tafi kan blockchain na Sidra sakamakon tsarin shari'a ake. Shi yasa Sidran da ka tura baya hannun kowa, yana hannun su Sidra. Shi yasa idan aka sami matsala na ku contributor, misali idea ta zo da matsala, inda akwai wasu abubuwa da ake dubawa huɗu zuwa biyar, wanda idan kamfani bai cike su ba, ko ya zo da tsarin rashawa, ko ya zo da tsarin capitalism, to ko kuma bai cike wasu ƙa'idoji ba, wanda zaka ga an yi rejected ɗinsa. Wanda wasu za su ce maka ma ai a yi haƙuri za a launcha. To ko da ya je under review, akwai kamfanukan da yawa da ba za a taɓa launcha su ba, saboda ya saba da tsarin da aka gina Sidra, shine tsarin shari'a. Saboda duk abin da Sidra zai tafi a kai tsarin shari'a musulunci ne. Da haka almuhimmi kan na sauka daga maganar da nake dai, shi contributed, duk wanda ya saka contributed a cikin Sidra, to ya sani kamar ya ba da, ya gina kamfani, an gina kamfani ne da shi. Duk wani motsi in exchanger ce, In kamfani ne, misali Salinga TV, duk sanda wani zai shiga Salinga TV ya ɗauki application ɗinsu, ya je ya kallo ko ya kalli live ko kuma ya je wani abu, mutukar Salinga ya samu wani reward, to ka sani fa kamar kai ne ka samu, domin kason da za a raba kai ma kana daga ciki.
Insha Allah.
Kuma in token ɗin Salinga ya zama duk ɗaya za ka sa Sidra 1000, to ka sani wannan wanda ya rage a hannun Sidra blockchain da zai dinga baka, zai dinga ninka maka riba. Idan Sidra ya fito ne a dala nawa, a $1 ko fiye da haka, to riban naka ne. Da haka gaskiya contributing duk wanda yake yi gaskiya yana cikin alkhairi. Wannan shine a taƙaice.
To madalla, Mahmud, a gaishe ka da wannan ƙoƙari da kuma irin lissafi da kai mana daki-daki, sala-sala dangane da abin da ya shafi ainihin project. Wanda ba su yi project da ba, I mean wanda ba su yi contribution da ba, to muna ba ku shawara ku hanzarta ku yi contribution. Da haka muma muke muku tallan Salinga Digital Global TV and Radio, mu ma a yi mana contribution. Sannan kuma muna da sauran ainihin project waɗanda suna ainihin ƙarƙashinmu ne, members ɗinmu ne, wanda ke kuma duka za mu ainihin kawo muku, domin suna tambaya na da Allah, Salinga, ina ne zan yi project, I mean zan ba da nawa contribution ɗin. So insha Allahu rabbi duka zan tuttura muku da links na project waɗanda na san su, sun kuma san ni, kuma muna tare da su in Allah ya so ya yarda. To muna fata Allah ya datar da mu, kuma Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Assalamu alaikum.